Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Norway ta gina wata ganuwa a iyakarta da Rasha a wani yunkuri na katse hanzarin 'yan gudun hijira da ke tsallakawa cikin ƙasar. Tattalin arzikin Zimbabwe na gab da durƙushewa yayin da wasu 'yan ƙasar ke kiran a kawo ƙarshen cin hanci a ma'aikatun gwamnati. Za mu kuma leƙa wata cibiyar koyawa matasa fasahar rubuce-rubuce da zane-zane a arewacin Najeriya. Yawan masu neman mafaka a Norway ya ragu matuƙa a bana. Sabbin dokokin shige da fice da ƙasar ta bullo da su sun karya lagon masu neman mafakar. Yanzu haka dai gwamnatin Norway ɗin ta gina wata ganuwa a iyakarta da Rasha bayan da dubban 'yan cirani suka tsallaka iyakar a bara. Sai dai ƙungiyoyin kare hakkin 'yan gudun hijira sun soki lamirin matakin. Ga dai rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Wannan ita ce sabuwar katangar da Norway ta gina a kan iyakarta da Rasha, wacce ake cece-kuce a kanta. An gina ta ne a kan iyakarta ta Storskog da ke ɓangaren arewaci, inda ake tsallakawa cikin yankin Turai da ake amfani da visa ta Schengen. A bara kimanin masu neman mafaka 5,500 ne, yawancinsu daga Syria, suka tsallaka cikin Norway daga Rasha, inda suka biyo ta yankin Arctic mai tsananin sanyi zuwa Turai. Shugabannin ƙaramar hukumar yankin sun ce gina katangar wani koma baya ne.
It's really embarrassing for us.
Wannan abun kunya ne a gare mu. A kusa da Rasha, gadoji muke son ginawa zuwa Rasha, ba katanga ba.
To amma ya su kuma Rashawa ke kallon wannan katanga? Waɗannan 'yan kasuwar na tsallakawa cikin Kirkenes kowane wata su sai da hajojinsu ga 'yan ƙasar Norway da masu yawon buɗe ido.
А то, что строят ограждение на
Idan mahukuntan Norway sun gina katanga, lallai suna buƙatar ta ne, kuma abu ne da ya dace, domin ba 'yan gudun hijirar Siriya ba ne kaɗai ke zuwa nan wajen.
Nan da ƙarshen wannan watan ne za a gama katangar. Sai dai kuma a makon da ya gabata an samu koma baya a ginin, inda jami'an kan iyakar suka ce katangar ta shiga cikin ƙasar Rasha da santimita 10, don haka tilas ne a rushe a sake gina ta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Zimbabwe za ta kawo sauyi a wata doka da ke ba 'yan ƙasar damar mallakar akalla kashi 51 cikin 100 na hannayen jarin kamfanonin ƙasashen waje da ke ƙasar. Sanarwar na ƙunshe ne a cikin wani jawabi da shugaba Robert Mugabe ya yi a jiya. A halin da ake ciki kuma, masu zanga-zanga na yin kiran a kawo sauye-sauye a tattalin arzikin ƙasar da ke dab da durƙushewa, a kuma yaƙi cin hanci a ma'aikatun gwamnati. Kade Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Tattalin arzikin Zimbabwe na taɓarɓarewa. Ƙasar na fuskantar ƙarancin kuɗi, hatta ɗaukar kuɗi a banki ya zama matsala. An kiyasta cewa kashi 85 cikin 100 na jama'ar Zimbabwe ba su da aiki. Yawancinsu sun dogara ne akan sai da kayayyaki a bakin titi domin samun abin da za su ci. Waɗannan masu sai da kayan na Harare na kwana ne kan titi, inda suke kokawar neman inda za su shimfiɗa kansu idan dare ya yi. Can akan iyaka kuma, waɗannan matasan na tsallakawa ne ta cikin kogin Limpopo zuwa Afirka ta Kudu don neman aiki. An kiyasta cewa yanzu haka 'yan Zimbabwe tsakanin miliyan 3 zuwa miliyan 6 ne ke zaune a Afirka ta Kudu.
Jama'a na matuƙar wahala a Zimbabwe, ba aiki, kuma yanzu mutanensu na dukanmu.
A karon farko cikin sama da shekaru 10, 'yan Zimbabwe sun bazama kan tituna suna bayyana baƙin cikinsu. Ana ta tsare waɗanda suka fi fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu. Wannan mutumin ya shaida BBC yadda aka azabtar da shi da lantarki da niyyar kashe shi.
Sun manna min lantarki har sai da jikina ya mutu. Sun zaci na mutu, sai suka jefar da ni a gefen titi suka yi tafiyarsu.
Shekarunsa 92 kuma ya kwashe shekaru 36 kan karagar mulki. Shugaba Mugabe ya ƙi zaunawa da mutanen da ke neman sauyi. Da alama kuma masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin za su ci gaba har zuwa zaɓukan shekara ta 2018, inda shugaba Mugabe zai nemi wa'adin mulki karo na takwas.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin Nijar fiye da 20 a wani hari da suka kai kan wani sansani da ke yammacin ƙasar.
Firaministan Nijar ɗin Brigi Rafini ya ce 'yan gudun hijirar Mali ne ke zaune a sansanin. Arewacin Mali dai ya shafe shekaru 4 yana fama da rikici bayan sojojin Faransa sun kori masu jihadi daga yankin. Mahaukaciyar guguwa haɗe da ruwan sama ta Matthew tana dannawa gaɓar ruwan kudu maso gabashin Amurka bayan ta yi mummunan ta'adi a Haiti. Tuni aka kafa dokar ta ɓaci a jihohin Florida da Georgia da Carolina ta kudu da kuma Carolina ta arewa. Jami'ai a Haiti sun ce yanzu mutane akalla 800 ne aka tabbatar Matthew ɗin ta halaka yayin da ta afkawa ƙasar a ranar Talata. Shugaban Colombia Juan Manuel Santos ya samu kyautar Nobel ta zaman lafiya. Alƙalan da ke ba da kyautar sun yaba mishi bisa yunkurinsa na kulle yarjejeniyar sulhu da 'yan tawayen FARC bayan shekaru 52 na yaƙin basasa. Sai dai yanzu an ci gaba da tattaunawa akan wata sabuwar yarjejeniyar bayan 'yan ƙasar sun yi watsi da ta farkon a ƙarshen mako. A jihar Neja da ke arewacin Najeriya, wata cibiyar koyar da fasahar rubuce-rubuce da zane-zane da kuma salon magana a bainar jama'a ta zama wata matattarar matasa da ke samun tallafi wajen haɓaka duk wani fanni na fasaha da suke sha'awa. Kowane wata dai cibiyar ta Hilltop Arts tana ƙaddamar da rubuce-rubuce inda daga bisani ake wallafa su. Kadar hoton Isa Sanusi.
Nan dai garin Minna kenan, babban birnin jihar Niger da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. A wannan gari ne dai ake da Hilltop Art Center, wadda cibiya ce da take bunƙasa, inda take gudanar da harkokin fasaha da ke tattara matasa da dama a kowane mako.
Arewa irin kuma bayan da ake da shi akan irin wannan fanni, komai za gan yana kudu ne, Lagos ko wani wuri haka, kuma ba wai ba za a iya ba ne. To muna gani kamar za mu iya wani abu na ƙwarai, to dole ne fa mu fara kamo yaran daga azuzuwa wanda suka nuna alamun cewa su suna son rubuce-rubuce kuma suna da fasa'an rubuce-rubuce din. Shi yasa muka ce to tunda yake haka abin yake, bari mu ma mu kafa cibiyan.
Yawancin masu zuwa wannan cibiya dai suna zuwa ne domin koyon rubuce-rubuce da zane-zane, wasu kuma suna zuwa ne domin su koyi yadda ake yin waƙa.
Muna so mu koya musu inda za su so karatu, su so rubutu, kuma su zamanto canji mai kyau a al'umma gaba ɗaya. Kowane wata muna gabatar da marubuci guda ɗaya, mu gyara mai rubutun da ya yi, mu ganar da shi akan kuskuren da ya yi kamun a wallafa littafin nashi.
Nan shine Hilltop Art Center da ke Minna a jihar Niger, tsakiyar Najeriya. Kowane wata suna gabatar da matashi marubuci wanda zai zo gaban jama'a ya gabatar da rubutun da ya yi. Sai a yi muhawara a kai, a bashi shawarwari. Sannan kuma a bashi shawara akan yadda zai gyara aikinsa nan gaba. Yawancin matasan da ke zuwa wannan cibiya dai suna fata ne su zama marubuta na ƙagaggun labarai ko waƙoƙi, kuma fatansu shine su haɓaka irin basirar da suke da ita ta yadda za su zama masu amfani ga al'umma nan gaba.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da wasannin da ake yi a Turai na cancantar zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a 2018. Yanzu haka Faransa na fafatawa da Bulgaria, sannan Andorra na gwada sa'ata da Portugal. A halin yanzu dai Faransar na da ci 4, Bulgaria kuma na da ci 1. Portugal kuma tana da ci 4, Andorra na nema. To Afirka ma batun wasannin cancantar zuwa gasar ta cin kofin duniya ake, inda a yau Ghana da Uganda suka tashi baran-baran babu wanda ya ci ƙwallo. A gobe kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo za ta fafata da Libya. Tunisia kuma za ta kara da Guinea a ranar Lahadi. Har ila yau a ranar Lahadin Najeriya za ta kece reni da Zambia, Algeria kuma da Kamaru. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafin na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.